Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labaran mako mai zuwar muku ta MGR Broadcast, kafar yaɗa labaran da ke watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na intanet. A yau muna 18 ga watan Muharram shekara ta 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiya. Gwamnatin Najeriya ta ƙayyade shekarun shiga jami'a. Babbar kotun jihar Kano ta fara sauraron ƙarar Saudat Jibrin da ake zargi da kashe mijinta. Daga ƙetare kuwa za ku ji an sa ranar gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Kamaru. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuwa sai a ɗan gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Fatima Adam Aliyu. A ranar Talata gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwar ƙayyade shekara 16 a matsayin mafi ƙanƙantar shekarun da ɗalibi zai kai kafin a basa gurbin karatu a jami'o'in ƙasar. Ministan ilimin ƙasar Tunde Alausa ne ya bayyana hakan a lokacin taron tsara fitar da guraben karatu na shekarar 2025 a ƙasar da aka gudanar a babban ɗakin taro na Bola Ahmed Tinubu da ke Abuja. Za a shigar da ƙa'idar cika shekara 16 a cikin manhajar hukumar JAMB da ke tantance ƙa'idojin bayar da gurbin karatu. Haka kuma ministan ya ce za a yi la'akari da ɗaliban da za su cika shekaru 16 a ranar 31 ga watan Agustan shekarar 2025. A Najeriya ana samun yawan ƙorafe-ƙorafen baiwa ƙananan yara guraben karatu a jami'o'in ƙasar. Wani abu da masana ke cewa zai shafi fahimtarsu da kuma yadda za su iya jurewa wahalhalun karatun jami'a. A nan kuma a ranar Litinin ne Hukumar Hasashen Yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen samun mamakon ruwan sama a wasu yankunan ƙasar. NIMET ta kuma gargaɗi mazauna wasu yankunan jihohin arewacin ƙasar tara su zama cikin shirin ko ta kwana a sakamakon yiwuwar samun ambaliya. Jihohin da ake sa ran samun ambaliya sun haɗa da Jigawa, Yobe, Gombe, Filato, Bauchi, sauran sun haɗa da Nasarawa, Kaduna, Katsina da kuma Kano. A nan kuma babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Sabo ta fara sauraron ƙarar Saudat Jibrin Farawa da ake zargi da kashe angonta Salisu Idris kwanaki kaɗan bayan ɗaurin aurensu. Mai gabatar da ƙarar Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya gabatar da ɗan sanda mai bincike Ispeto Egyptil a matsayin shaida na farko, inda ya bayyana yadda aka gudanar da binciken dangane da zargin kisan kan. Lauyan wanda ake zargin ya yi masa tambayoyi a gaban kotun. A watan Mayun shekarar 2025 ne aka kama Saudat bisa zargin kashe mijinta, kwanaki kaɗan bayan aurensu a unguwar Farawa. Rahotannin sun nuna cewa ta fara baiwa angon soɓo rodo, sannan daga bisani ta caccaka masa wuƙa a sassa daban-daban na jikinsa, wanda hakan ya yi sanadin mutuwarsa. Kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 15 ga watan Yuli domin ci gaba da shari'ar. Yayin da jami'in gidan yari Mahmud Datti ya mayar da wanda ake zargi zuwa gidan yari bayan kammala zaman farko. Daga ƙetare kuwa a ranar 25 ga watan Oktoba mai zuwa ne ake sa ran gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Kamaru. Sai dai har yanzu ana ci gaba da tababa dangane da makomar takarar shugaba Paul Biya da ya kwashe shekaru 43 a karagar mulki, ya kuma cika shekaru 92 a duniya. Labaran kenan, kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta ƙayyade shekarun shiga jami'a. Kazalika kun ji babbar kotun jihar Kano ta fara sauraron ƙarar Saudat Jibrin da ake zargi da kashe mijinta. Daga ƙetare kuwa a ranar 25 ga watan Oktoba mai zuwa ne ake sa ran gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Kamaru. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isyaku Muhammad. Ni da na karanta Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Mu kasance lafiya.